Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani. A yau shirin zai mai da hankali game da jerin aikace-aikace nan da can da ke faruwa, ba don komi ba sai yunkurin maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Muna sanar da ku cewa daga ranar 30 zuwa 31 ga watan Agustan shekara 2023, ministan ƙasa, ministan harkokin waje na Jamhuriyar Nijar, Hassoumi Massaoudou, na halartar wani babban taro. Shi taron na gudana ne a garin Telet na ke ƙasar Spaniya. Za a tattauna ne domin ganin cewa an samu hanyoyi kwakwara waɗanda yake ta hanyar su za a maido da tafarkin demokaradiyya. Ƙungiyar Tarayyar Turai, kamar yadda muka sanar da ku, tana goyon bayan wato dubaru da salo na ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Afirka ta Yamma, CEDEAO, kuma ta yi na'am da ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Afirka, cewa da Union Africaine. Gar amince cewa wato ko a satin da ya gabata, ministan harkokin waje ta ƙasar Senegal ta gana da takwararta ta ƙasar Jamus domin tattauna batun maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Maganar guda ce kuma kaihi guda ce: maido da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki domin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. To a dalilin wannan ne ministan ƙasa, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar Hassoumi Massaoudou yake halartar wannan taro, tare da wato kasancewar babban kwamishina na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, CEDEAO, cewa da Umar Aliyu Turai, tsawon kwanaki 2 daga 30 zuwa 31 ga watan Agustan shekara 2023 a can ƙasar Sipaniya, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Tarayyar Turai. A wani labari na daban kuma shine irin abubuwan da ke faruwa nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar game da abin da kuka sani na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda ya jayo taɓarɓarewar tsaro a sassa daban-daban na ƙasarmu. A jiya abin ashen da ya faru cikin jihar Tillabéri a garin Tondibi da ke cikin ƙaramar hukumar Bankilare, mutum shidda zuwa takwas waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon har-haren ta'addanci. Wanda a halin da ake ciki yanzu, sakamakon taɓarɓarewar yanayin tsaro a wannan yanki, mutane suna nan suna tashi suna baro ƙauyukansu suna komawa cikin garin Bankilare, wanda kuma kamar yadda muke shaida muku kullum, dalilin tsanantar hare-haren da suke faruwa nan da can a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar shine wannan yunkuri na karya lagon demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da wato Cani da masu goya masa baya suka yi a cikin wannan ƙasa tamu, wanda abu ne ya ɗauki hankalin duniya gaba ɗaya baki ɗayanta, wanda mutanen duniya gaba ɗaya baki ɗayanta suna yin tir da Allah wadai da wannan al'amari. Kuma wani abin riƙewa a game da yawaitar waɗannan tashe-tashen hankula, ko shi cikin jawabinsa da yi ya yarda, ya shaida, ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Nijar da ita ce kamar wani ginshiki, katangar ƙarfe wadda ta hana kwarara ko kuma wanzuwar ta'addanci a sassa daban-daban na yankin Sahel. To yanzu da yake al'amuran sun ci gaba da taɓarɓarewa, kenan ba a fata idan wannan abubuwa suka ci gaba da kasancewa, Nijar ta ci gaba da kasancewa cikin wannan yanayi, to Allah kaɗai ya san yadda al'amari zai kasancewa. Sai mu yi fatan Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya ji kuka da kuma roƙon 'yan ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar duniya baki ɗaya da ke nan suna yi ma Nijar fatan ta komo bisa tafarkin demokaradiyya, al'amura su daidaita, kwanciyar hankali da tsarin zamantakewar jama'a su inganta, kowa ya shiga cikin harkokin shi. Jami'an tsaronmu waɗanda yake da an shaide su ba dare ba rana suna tsaye daka domin kare mutunci da kuma iyaucin al'ummar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar da kuma kare mutuncin ƙasarmu da kuma al'umma da dukiyoyinsu. Yau ga halin da muka shiga ciki saboda son rai da son zuciya da Cani yayi. Labari na gaba shine matsayin ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Yammacin Afirka, CEDEAO, game da tayin da ƙasar Algeria ta yi na shiga tsakani. CEDEAO ta ce magana guda ce, tana nan tsaye kan bakanta, shine na maido da tafarkin demokaradiyya a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A ba shugaban ƙasa damar ya ci gaba da gudanar da ayyukansa, a sake shi kuma demokaradiyya ta komo ta ci gaba da tahiya. Kuma CEDEAO ta nuna cewa duk wata magana ba ita ce ba, matsawar hanyoyin diflomasiyya suka ci tara, tana nan tsaye kan bakanta a game da amfani da ƙarfin soja domin maido da tafarkin demokaradiyya. CEDEAO ta ce wannan shawara da ƙasar Algeria ta ba da abu ne wanda yake ta diba, ta yi nazari akan shi.
Amma magana ƙarshe da CEDEAO ta yi shine babu sha da baya a kan wannan mataki da take nan tana shirya matsawar hanyoyin diplomasiya suka ci tara. Za mu karkare shirin da wani labari na irin yadda hankula suka karkata game da tsohon wasu tabi'u a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar jim kaɗan bayan da Cani ya yi garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Ai saurare lahiya. Ganin irin yadda wasu gurɓatattun al'amura suka soma bayyana a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, jin kaɗan bayan da Cani ya yi ikirarin cewa ya yi kwacen mulki ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sai kawai haka kwatsam muka lura da bayyanar ma'abuta addinin gargajiya, bokaye da 'yan bori, suna bayyana murna da farin ciki gami da miƙa goyon baya zuwa ga Cani. Jin kaɗan bayan da ƙungiyar CEDEAO ta ɗauki matakin garkama ma jamhuriyar Nijar takunkumai saboda karya ka'idodi da kuma dokokin da jamhuriyar Nijar da kanta ta rattaba mu hannu ta hanyar amincewa da su, tare da sharaɗin cewa duk a ƙasar da aka yi yunkurin juyin mulki to a nuna mata halin ba sani ba sabo har sai ta komo cikin hayyacinta, shine maido da tafarkin demokaradiyya. Amma kuma me muka lura da shi? Duk da ikirarin cewa kashi 99 cikin 100 na al'ummar ƙasar mu musulmi ne, amma kuma sai gashi matsafa sun sake bayyana ƙarara har a cikin talabijin na ƙasa suna masu ikirarin cewa su za su 'yanto Nijar daga cikin halin da ta shiga na fatara da talauci da rashin kwanciyar hankali.
Muna son CEDEAO ta sha iya yakinta, don mu mun hita yaƙi, don dogage gare mu. Dogage gare mu, mu da doguwa na muka tsahi. In yaƙi aka so Nijar da doguwa na dan azalta da ta iske azaliya. Nijar da al'ada ta fara kuma da al'ada ta ka karewa. A sa doguwa gaba a ci yaƙi, ƴan Faransa in nan da ƴan CEDEAO su yi gudu kawar da kasan hwara na hiro su bar mu na Nijar kinmu.
Sun kuma bugi ƙirshin cewa suna takama da wasu aljannu guda 10 irin su Mara Kira, Harakwai, Doguwa, Musa da Malam Alhaji da dai sauransu da za su amfani da su domin su yaƙi nasaru da kuma CEDEAO. Ba a nan kawai abin nasu ya tsaya ba, saboda kowa ya lura da cewa a wani ɓangare kamar suna da ɗaurin gindi, wanda hakan ya kai manazarta al'amuran yau da kullum da kuma manema labarai irin masu binciken kwakwaf su gano cewa ashe dole ne 'yan borin da bokaye da kuma matsawa su ci karensu ba babbaka, inda har ta kai su ga zargin cewa ba dole ne Nijar ta lalace saboda an shigo musu da wasu addinai da suka bambamta da abin da a cewarsu ya saba matsarin kakanni da iyayensu.
Al'ada ta da mun ka iske tun kakin kakin ne, Nijar ma da al'ada na an ka kawa. Kenan a tattalo gargajiya ta komo a gani ana kumya Nijar ba mu kumya har abada abada.
Shin me ya kai su waɗannan mashirikai ga fitarwa fili ƙarara su soki al'ummar da kashi 99 na cikinta musulmi ne su?
Wanda ada Sulaimana, kuna da Malikiyai, kuna da Musa, kuna da Hausa Kwai, kuna da Zangina, kuna da Nayanga, kuna da 'yan Babura, General Maliya, General Marsai, Kumandan Mugu, Kumandan Batiyo, General Shindagu. Me kuke tsoro wani soja? Ba su iya komai. Babu. Eh, kun ga alama. Kun ga alaman jiya da mun kai kuka, mun ke sai da yawa masu rai ne, masu jini ne. Kun ji sawon da an kai cikin samaniya.
Amsa a nan irin abin nan ne da masu hikima ke cewa in ka ji makako ya ce a yi wasan jifa, to shakka wala ya taka duci. Tuno wasu jaridu suka soma kuskusuniyar cewa ashe su 'yan gargajiyar suna takama da nasu ne ke ga wuri, saboda akwai bayanan sirrin da suka nuna cewa gogon nasu baya sallah baya azumi, hasili ma har ba a yake yi wasu daga cikin masu wasa da shi cewa wai su masu yin sallah ba su san aikin da suke yi ba, su da ke biyayya ga addinin da ba na nahiyar Afirka ba. Saboda haka waɗanda suka yi ta ganin laifin bokayen da suka nuni CEDEAO da ɗan yatsa ya kamata su daina, saboda ma'abuta addinin gargajiyar suna bugun ƙirjin cewa Nijar layik ce. Kuma ko baya ga hakan su matsafan na ganin cewa su a yanzu 'yan gata ne, saboda mai uwa a gindin murhu ko alama baya cin tuwo ne gaya, nasu ne yake riƙe da ƙasa.
To ko yanzu muna son sozawa, muna baya gare su dubu bisa dubu. Mun ce Allah dogagen mu kuma sun ce su, kuma kowa ya san tsahi. Ko ba zabar me kake, ko buzu kake, ko ba haushe kake, ka san gidanku ana tsahi.